بالله من الشيطان الرجيم.
Dole sai mutum ya ciyar da mata ta. Mutane da yawa ba su ciyar da matansu. Kullum cikin sulhu muke yi. Wallahi ita ka cefane, ita ka ci da kayan ci da komai. Kuma ko waɗanne iri, wallahi ita ka cefane da yawa da 'yan kasuwa, unfortunately da 'yan boko, in tana aiki ta samu su samu a haɗe kawai. Ta ce yayi wani abu bai wani abu, ba daidai ba ne. Ko ita fi kowa kuɗi, wajibi ne ka ci da ita. Sai in urfi ta yadda cewa ka yi mata jalli, da haka za ta yi amfani da jallin nan ta kuma wala duk ba ta yi. Kawai ka je ka samu ka kawo, duk yafi albarka kai ma gare ka. Duk mutane nan da ba su ci da matansu wai don suna jalli ko suna aiki, komai ba su yi ci gaba, sai ka ga mutum yana ta wahala. To duk ka ta wahala ka samu baka ciyar da matarka ba, wa za ka kai ma? Baka ciyar da gida ba, ya za ka ji daɗin kuɗin? Abinci ya gagara, kullum sulhu ake, ko ce to abinci ka. Wallahi wani ce, wallahi tun da aka kawo ni, tun da muka yi aure da shi, wallahi so uku ya ci da ni. Na ɗaya yabban 700, na biyu yabban 700, na uku yabban 500. Tun ran nan wallahi komi bai koma kawo min ba. Komi bai koma kawo min ba. Naira 700 so biyu, kan mu lissafa mai mu ƙyale. Amma so biyu 700, so guda 500 bai koma cisuwa ba. Ga ya zaune kuma bai yi musu ba. Ko abin da ya faɗi akwai abubuwan da ya ka jira. To wanda jira ka ba kuma abubuwan da ya ka jira in ka ji su, in ka ji su sai ka ga kwamatala da a cikin mutane in ba ta biyo gefen ka ba aka gwada ma akwai ta, wallahi ba ka yadda. Shaka ba bai yi da bai yi wannan. Mata ta biyu ta. Mata ta biyu ta. Kuma ka ji rigima. Rancen kuɗi ya yi aure ta, ana kamfe har in fatin su ya ce ya samu kuɗi siyasa ya biya. Ana kamfe sai ka yi kirado ga alamar kuwa da nasara. Kuma ai nasara, kai ba certificate gare ka ba, kai ba ɗan kwangila gare ka ba kamfani. Amma tun da aka yawon kamfe, duk alamun nuna fatin ku zai ci. Za ka bai ka ranci kuɗi ka ƙara aure. In fatin ku ya ci cikin irin kuɗin da za a rabawa, wanda ake samu za ka samu kuɗin da za ka biya kuɗin aure. Da haka shi ya waɗa har da magana bashi ta sa ya tsere bagari gaskiya bashi ya yi yawa. Su irin waɗannan abubuwan ba ka iya sawwara a ƙwaƙwalwarka suna aukuwa. Wallahi abubuwan da baka sawwarawa, wani sulhu in kana yi ne, wani abu da wata mata ta faɗa miji ya kaza, ni ce kin san mene ce, na rance da girman Allah ban yadda ba. Sai ta ce to shi kenan. Da wannan waya kaka WhatsApp sai ta tura min cewa kaga abin da ya rubuta, ka gani? Hankali na ya tashi cewa ni ban iya sulhun. Cewa la ban iya. Kawai ban iyawa ne kawai. Ku yi haƙuri ku je ku samu wani kawai ku je, amma dai ni ban iyawa. Saboda abu ne wanda an gaya maka biyu da kake dariya yanzu sai ka aza hannunka bisa kai. Abu ne wanda baka taɓa sawwara cewa ɗan adam yana iya yin wannan abu, ko wanda ba musulmi ba ko so akwai irin waɗannan da yawa. Don haka ci da su, annabi ya ce walahunna alaikum, su suna da akan ku rizquhunna, ku ciyar da su, wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yanzu kana sawwara cewa mutum sai faɗa da mata ta je ɗauko wata ɗan sanda a police station. Dole abu da muka gani, wai sai faɗa da ita da ya hita ashe police fita ji office da yi. Ce kai ya haka a ce kai ko namiji da namiji ka faɗa wani ya je police station ɗauko yan sanda, ai bai kyauta ba su aka bale namiji da mace, bale matarka ka ɗauko mata ɗan sanda police station. Sai ka ga sai ƙwaƙwalwar mutane ake tunani. To, kaga wani ya rufe matan yayi, amma ka ce ka ɗauko matar ka ɗan sanda, kuma yan sanda su zo su bincika su ga kai an baka da gaskiya ma. Su wani irin tsoro ne, wani irin tunani ne. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da yi musu tufafi bil ma'ruf. Da haka dole ne mazaje su wa matan su tufafi. Su ma wannan Ce wallahi ban san zane ne ba, mata da yawa na cewa ka wallahi ban san zane ne ba, in na san zane ne in bashi shi gaban Allah. Kuma ba za ki bashi shi gaban Allah ba saboda halas ɗinki ne ko da ya miki zane. Ko wanda baiwa mata ce ɗinki gaba ɗaya bai yi. Kuma da yawa suke waɗannan, ba wai da yawa in ana sulhun aure zaka gan su. Su maza don shi wani abu an faɗi laifin maza irin wannan ne. Wallahi wani zai batta ya tafiya ce Lagos shekara da shekaru, ko ya tafiya ce kudu da sunan nema ya tafi. To wani nema ne ka tafi wanda matarka babu komai, babu abinci, babu, to ni ka tafi nema? In ma kana nan, a ce nan kake zamne, ƙarshen ta dai ba za ka bata abincin ba ne. To ka tafi kuma ba ta samu abincin, to me ka tafi nema? Ba ka tafi neman komai ba. In dai abin da ka tafi nema bai isa ka bata abinci ba, to ko nan ka zauna baka mutuwa, yunwa ba ta kashe ka, kai za ka samu abin da ka ci ka batta nan. Akwai matsala. Don haka wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da yi musu tufafi. Tufafi ana yi ne bil ma'ruf. Me an bil ma'ruf? Wanda adda halin ya sai a tamfa ta naira 1000, ta 1000 Allah ya azamai. Wanda adda halin ya sai ta 100,000, ta 100,000 Allah ya azamai. Ba daidai ba ne wanda zai iya sai mata ce a tamfa 100,000 lafiya lau ya sai mata naira 1000 ya ce wai tufafi aka ci bil ma'ruf. In kana iya sai ta 100,000 ita yau waje ba, in ta 1000 kake saye to ita yau waje ba baya halatta. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan, kowa sai abin da Allah ya bashi yake kallafa mai. Saboda haka bil ma'ruf, shi bil ma'ruf yake nufi. Ayyuka. Kun ga ko wajen abinci da abinci, wannan bil ma'ruf din da abinci da tufafi duk bil ma'ruf ne. Wani an je alkali za a kashe mai aure don bai kawo nama, saboda iri ne ya kamata yana kawo nama, yana da ƙarfin kawo nama. Wani kuma sai a ce ba sai ya kawo nama ba, in shinkafa ta samu, in ta samu, ita ce zai kawo, a dafa ta haka na a ci da gishiri, saboda bakin ƙarfi ne kenan. Don shi annabi sai ya ce ma Hindu, hadisin Bukhari, khudhi ma yakfiki wa ahlaki bil ma'ruf. A dukiya ta ki ɗauki abin da yake isakki da iyalanki bil ma'ruf. Bil ma'ruf shine daidai gurgudun halin kowa ake dibi.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.